والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi na الدليل الجامع المفيد إلى متون العقيدة والتوحيد. Muna na a cikin littafi na 9, Muqaddimatu Risalati Abi Zaidin al-Qayrawani. Wannan ɓangare ne na cikin littafin Risala, wanda iya ɓangaren aƙida ɗin ko babin aƙida ko babin farko shine malam ya ɗauko ya saka a cikin wannan littafi, wanda dama an tattare ko an taro iya littattafan da suka shafi fannin aƙida ne.
Saura kaɗan mana Ismaili ne, saura kaɗan.
Muqaddimatu Risalati Abi Zaidin al-Qayrawani. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babu ma tantiqu bihi al-alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanat. Diyanat, min wajibi umuri diyanat, ad-diyanat jam'u din. Yace babi na farko, ma tantiqu bihi al-alsinatu, abin da harshe ke faɗa, wa ta'taqiduhu al-af'idatu, zukata suke ƙudircewa, min wajibi umuri diyanat, na abin da ya shafi wajibin al'amura na addini. Wato babin aƙida shine babin abin da ya shafi wato al'imanu qaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa atiqadun fil jinani, yazidu bi ta'atir rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Babin aƙida shine babin abin da harshe ke faɗa, gabbai ke aikatawa, zuciya ke ƙudurcewa na abin da ya shafi wajabin al'amuran addini, kuma yana ƙaruwa da aiki mai kyau, yana raguwa idan ana aikata mummunan aiki.
Min zalika al-imanu bil qalbi wan nutqu bil lisan.
Min zalika, daga cikin wannan akwai al'imanu bil qalb, mutum ya ƙudirce, ya yi imani a zuciyarsa. Al'imanu a harshen Larabci yana nufin wato alƙabul, wato karɓa. Duk abin da ka karɓa to ka yi imani da shi. Wa ɗumanina wal istiqrar, da abin da ya shiga zuciyarka ya samu nutsuwa, sannan kuma ka yadda da shi, ka nutsu da shi, to shi ake kira imani, shi ake kira imani. So da haka a harshen Larabci yana da ma'ana uku, ko kai yakan zo a babi uku. Yakan zo da ma'anan at-tasdiq, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Wa ma anta bi mu'minin lana, in kaga lamun ta zo a gaban iman to yana nufin tasdiq. Idan kuma kaga ba'un ta zo a gabansa, yana nufin itiqad ma tasdiq. Yu'minuna billahi, yu'minuna billahi, kaga billahi ba'un ce a gabansa. Idan kuma kaga babu lamun ba ba'un, ya zama ya ta'adda bi nafsihi, to yana nufin ad-dumani na tuwal istiqrar. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bai ce wa amanahum min khawf, amanahum hum, kaga a nan bai ya tsallaka da kansa. Wa ma anta bi mu'minin lana, lana kaga can lana, can amana billahi, can wa ma anta bi mu'minin lana, nan kuma amanahum. A gani, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu, al-amnu wa hum muhtadun. Sana fassarar malamai, al-imanu shine wato tasdiqul akhbar wa rida bil ahkam. Shikenan imani. Duk wani labari da ya zo daga Allah ko manzansa ka yadda, duk wani hukunci zo daga Allah ko manzansa ka yadda, adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar wal adl fil ahkam. Dama wanda ya imani ai shine wanda hukuncin da aka yi masa ya yadda, labarin da aka bashi ya gasgata, shikenan, ba wani ƙari a cikin wannan. Duk wani labari da aka ce Allah ya ba da shi ko manzansa, sawa'un ya faru ko zai faru ko zai faru nan gaba, ka yadda wannan labarin tun da dai ya fito daga Allah ko manzansa, To wannan labarin ka tuhumi kwakwalwarka in bata gane shi ba, ba labarin za ka tuhuma ba, kwakwalwarka za ka tuhuma. Hakanan kuma duk wani hukunci da ya fito daga Allah, ko baka gane ba, ka tuhumi tunaninka, ba hukuncin za ka tuhuma ba. Kamar da wani zindiki ya ce, yadun bi kamsu ma'inin asjadin wudiyat ma baluha quti'at fi rubu'i dinari. Wayya za a ce yadun bi kamsu ma'inin asjadin wudiyat, a ce idan kai wani ya zo ya balle maka hannu zai baka dinare 500, rabin diya, raƙumi 50, dirhami 6,000, saniya 100, rago 1,000, kuɗin Najeriya miliyan 55 zai baka idan ya cire maka hannu. Kai kuma an ce in ka saci rubu dinar a yanke maka hannu. Yadun bikansu ma'inin asjadin wudiyat, an ba da diyata 500, to ma bale haƙuti a fi rubu dinari, kuma ya za a yanke ta a rubu dinar? Kaga maimakon ya tuhumi kwakwalwarsa sai yake tuhuma hukuncin. So ne ba shi amsa ya ce, izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullil khiyanati fa faham hikmatal bari. Izzul amanati aghlaha, izzar amana ce sa hannun ya daraja. Hannunka lokacin da baka yi laifin komai da shi ba, in wani zo ya taba maka shi sai a baka dinare 500. Amma ka je kai sata da shi kuma ka yi gwanjansa, ka zubar da kimarsa, da haka ya dawo rubu'u dinar. Dinarin ɗaya ma sai an kasa shi huɗu, sannan ka ba da hannunka a rubu'u dinar lokacin da kai sata. Hannunka kuma kimarsa dinare 500, amma kai sata da shi ka yi gwanjansa, ka sauke darajarsa, ya koma rubu'u wan dinar. Dinare ɗaya sai an raba shi huɗu, to a ciki za in ka ɗau rubu'u dinar, ba dinare ɗaya ba, ɗaya ma sai an raba shi huɗu, to in ka ɗauki ɗaya bisa hudun dinare ƙwaya ɗaya sai a yanke maka hannun nan da yake da farashinsa 500, dinare 500 ne, amma yanzu ka yi gwanjansa. Sadaka ashe kenan izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullil khiyanati fa faham hikmatal bari. Ka gani aka wayar masa da kai, ai wancan tsada da arha da kaga hannu yayi cewa yadun bi kamsu ma'inin asjadun wudiyat ma baluha quti'at fi rubu'i dinari, ma baluha quti'at fi rubu'i dinari. Izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullil khiyanati fa faham hikmatal bari. Shi yasa mai imani shi kafin ma ya duba hikimar da ta sa aka yi abu, taslim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, wa yusallimu taslima. Bisa ce to an ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu. To wanda ba shi da imani yanzu sai fara tambaya, me yasa za a ba mace ɗaya a ba namiji biyu? Wannan ya nuna kenan an fifita namiji akan mace. Ya ce baka san addini ba ne, da ka san addini sai ka ga an wa mace gata da aka yi mata haka. Saboda me? Da aka tashi aka ba namiji biyu, sai aka ɗora masa haƙoƙi guda 10 na mace, duk kuma kuɗi ne. An ba ta ɗaya, amma kuma an kuma cike mata ɗayan da wasu haƙoƙi guda 10 da aka ɗora wa miji.
Kuma ita nata na nan.
Nata na nan. Na farko ba a ce ta ci da kanta ba. Na biyu ba a ce ta ci da kowa ba. Idan tana ya, babanta ne zai ci da ita, ya sha da ita, ya mata tufafi, ya kawo kayan kwalliya, ya tsafta, ya biya kuɗin makaranta, ya mata komai na rayuwa. Uba shi zai wa yarsa. In ta aure, mijinta ne zai ci da ita, ya sha da ita, ya tufatar da ita, ya kawo kwalliya, kawo tsafta, iliminta, maganinta, gidan kwananta, ruwa, wuta, bil ɗin yara na asibiti, na makaranta, duka yana kansa. In ta tsufa, 'ya'yanta su ci da ita, su sha da ita, su tufatar da ita, su kawo komai na rayuwarta yana hannun 'ya'yanta in ta tsufa, in suna son shiga aljanna.
Komai na rayuwarta yana hannun mijinta in ta yi aure, komai na rayuwarta yana hannun babanta in tana karama. To kun ga gata na farko da aka yi mata, da aka jingina ta ga kowa. Sannan na biyu, in za a aure ta, ita ake ba wa sadaki, ita ake ba sadaki. Sannan in ta tare, ita ake ciyarwa, ita ake shayarwa, ita ake wa tufa, ita ake siyo sabulun wanka da oman wanki, ita ake siyo mai da turare da kayan kwalliya da kayan tsafta. In za ta asibiti, a ɗauki nauyin mota ko a daidaita sahun da zai kai ta. In an rubuto magunguna kuma a siyan, an kwantar da ita a biya. Na in za ta makaranta, a bata kuɗin makaranta, a bata kuɗin hand out, kuma a abin nan ɗinta. In ƙarshen wata ya yi, miji ne zai biya kuɗin haya in ba gidansa ba ne. In gidansa ne kuma, shi zai sa miliyan 100 misali ko sama da haka ya gina gida kuma ya saka ta a ciki, kuma a dinga gidanta ne kuma yana ji. Na'am, a je gidan hajiya, a gidan malama, gidan ka na ma a ce gidan malama. To kun ga sannan gado ba wai kowace mas'ala ce ake yin lizzakar misal hazil unsa. Mas'ala huɗu ce kacal ake ilhaƙin huɗu da ita ta zama takwas. Amma yadda Allah ya raba gado shida ɗin nan, 1 over 8, 1 over 6, 1 over 4, 1 over 3, 1 over 2 over 3, su ne sai nisf, sumuni, sudusi, rubu'i, sulusi, sulusani, nisfi. Wanne ne mace ba ta samu a ciki? Ba wanda mace ba ta samu. Ba wani kaso a gado da mace ba ta samu, sai dai macen wace ce. Matan nan guda 10: uwa, ya, jika, yadda, shaƙiƙiya, li'abbiya, li'ummiya, kaka, baba, na mata, walatin ni'am. Su 10 nan suna shigowa su ci gado ta kowace fuska. Akwai lokacin da mace take cinye dukiyar gaba ɗaya. Uba ne ya mutu ya ba kowa a duniya sai yarsa kallon kwal, sai aka bata nisfinta na farilla. Aka bincika ba wani zakarin abin na aula rajulun zakar, sai a da mata wannan birrad. Ta karɓi wannan bil fardi, ta karɓi wannan birrad, sai ta haɗa miliyan 100 ta tafi da shi. Kuma ta je gidan mijinta da miliyan 100, ta ce kawo kuɗin cefa ne. Karama kalla, mataka ta karɓo sadaki, ta karɓo gadon babanta na miliyan 100, kai kana ɗaukar albashin 25,000. Ta salama ta ce ba ni kuɗin cefa ne. Sai ta ce ba a shana. Ka ce ke da kika karɓo miliyan 100, ta ce to me naka a ciki? Da Allah ya san zan karɓo miliyan 100 ya ce ka bani kuɗin cefa ne. Da haka a cikin 25 ɗin nan aka kawo kuɗin magi da na kaza. Ce amma baki da imani. Ta ce kai ma baka da imani. Idan ka auri mace kana da arziki, kuna tafiya sai ka tsiyace, to ci gaba da auren yana hannunta. Mafi yawan aksarar fuqaha abin da suka ce kenan. Sai a tambaye ta, ya fa tsiyace, ya kike gani, za ki zauna a haka cikin tsiya ko a baki takardaki? Na? Ya ce me?
Ya ce a.
To ai tun to za ta ci da kanta ne? In ba ita ce ta tausaya ma ba, ta ce to mai gida na ga na samu miliyan 100, kai kuma na ga albashin ka 100, da haka na ɗauke maka ci da ni na shekara guda ko na shekara 2 ko shekara 3. Ka gani? To shikenan. Amma a musulunci haƙƙinta yana nan a kanka, don kai kaɗai aka ɗorawa. Ita ko ba a ce ta ci da kanta ba, ba a ce ta ci da kowa ba, kuma an ce a bata kuɗi. To amma da yadda su suke nufi cewa a raba daidai, to in ko za a raba sadaki, za a raba gado daidai, to duk wani abu na rayuwa sai a dawo a raba shi daidai. Sai a dawo ciyarwa a raba, ki ci da mu wannan watan, in ci da mu wata na gaba. A dawo bil ɗin makaranta na yara a raba, a dawo bil ɗin wuta a raba, a dawo kuɗin haya a raba, a dawo ragon suna, in an yi sunan shehu ki sai rago, in an yi na mudi in sai rago. Na'am, wannan watan ki biya, wannan watan in biya. Shine equal din. Sun da san sai equality, equal, daidaito.
In ka ce za ka yi daidaito a cikin komai, ka daidaita komai, to ai ba gado ne, sai a dawo rayuwar gaba ɗaya daidaita ta. A ɗaukewa maza duk wannan nauyin da suke yi, su ma su ɗau rabi, tunda suna son rabi a gado, sai su zo kuɗin makaranta ma su biya rabi, kuɗin wuta ma su biya rabi, kuɗin ruwa ma su biya rabi, asibiti su biya rabi, haya su biya rabi, sabulu ta biya rabi, komai a yi 50-50. To in ya so sai a tafi 50-50 rayuwar gaba ɗaya. Amma a musulunci nauyi aka ɗora namiji, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Shine darajar namiji, ka kare matarka kuma ka kawo kuɗi na cefa ne. Wa bima anfaqu min amwalihim. Shi yasa in baka iya ɗaukar nauyin gidanka, sai kaga baka da daraja a cikin gida. Ka kasa ci da matarka, to ya sai zaka ba da umarnin ka a fita? Tuna ana waje ma. To ya ce to al-imanu kenan, qawlun bil lisan, amalun bil arkan, wa i'tiqadun fil jinan, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'asiya. Da haka tasdiqul akhbar, ka gani, wa qabulul ahkam, ahkamul lahi ta'ala kulluha adlun wa akhbaruhu kulluha sidqun, to shine imani.
نعم. أن الله إله واحد لا إله غيره.
Anna Allah ilahun wahidun, Allah ta'ala shi kadai ne a zatinsa, shi kadai ne a yin halitta da mallaka halitta da gudanar da halitta wanda ake kira rububiya. Shi kadai ya cancanci bauta, shi kadai ne a cikin sunansa da sifofinsa.
ولا شبيه له ولا نظير له.
Ba kamanceceniya ga Allah kuma ba kine ga Allah, a ce ga sarkin kaza, ga sarkin kaza, babu. Allah shi kadai ne.
ولا ولد له ولا والد له.
Ba ɗa babu baba ga Allah, lam yalid wa lam yulad.
ولا صاحبة له ولا شريك له.
Babu mata ga Allah ko ba abokin tarayya ga Allah. Shi kadai ne, shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta, shi kadai ya cancanci bauta, shi kadai ne a cikin sunansa da sifofinsa da ayyukansa, babu wanda ya tarayya da shi.
ليس لأوليته ابتداء.
Da aka ce huwal awwalu, to ba yana nufin farkonsa yana da farko ba.
نعم. ولا لآخريته انقضاء.
Da aka ce huwal akhiru, ba ana nufin akhiri din ana nufin yana da ƙarshen ƙarshe ba.
لا يبلغ كنه صفته الواصف.
Masu siffantawa ba za su iya kaiwa su siffanta Allah ba, ba wanda zai iya siffanta Allah fiye da abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani.
ولا يحيط بأمره المتفكرون.
Almutafakkiruna, masu tintintini, ba za su iya kewayewa da al'amarin Allah ba, a ce wata hanyar tunani ka gano Allah, a'a. Dama kana sanin abu ne ta hanya uku: imma mushahadatuhu aw mushahadatu nadhirihi aw al-khabaru as-sadiqu anhu. Ko ka gan shi, kaga baka gan shi ba, ko ka ga mai kama da shi, kaga ba mai kama da shi, aw al-khabaru as-sadiqu anhu, ko kuma ka gamsu da labaran da suka zo daga gare shi, ya Qur'ani da hadisi, ba ƙari ba rage.
يعتبر المتفكرون بآياته.
To masu tintintini ai suna yin la'akari ne da ayoyin Allah, sai dai kai tintintini a cikin inna fi azlika ala ayati liqaumin yatafakkarun. A cikin ayoyin Allah ake tintintini, ba a cikin Allah din ba.
ولا يتفكرون في ماهية ذاته.
Ba sa tintintini a cikin haƙiƙanin zatin Allah, wannan ba wanda ya isa ya riski zatin Allah da tunani. Shi yasa ya ce la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar huwa al-latiful khabir.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ba sa kewa da wani abu daga iliminsa sai da abin da Allah ya ga damar sanar da mutane kawai. A haɗa bi kulli shay'in ilma wa asa kulli shay'in adada.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasa, girman kursiyu ya fi sammai da ƙasa baki ɗaya, kamar yadda kuma girman al'arshi ya fi girman kursiyu. Al'arshi shine mafi girman abin da ɗan adam ya sani cikin halittun Allah. Kuma mu san kuma akwai abubuwan da suka fi shi girma kuma waɗanda ba mu sani ba, amma iya shi Allah ya sanar da mu ƙarshen girman halitta Allah shine al'arshi.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kula da su baya nauyayarsa, shine maɗaukaki kuma shine mai girma.
العالم الخبير.
Shine al'alimu masani, alkhabiru mai zurfin sani. Tsakanin khabar, khabara da kuma alima, wannan yana nufin alimu bi bawaɗinil umuri, wannan alimu bi zawahiril umuri, ya san ciki ya san waje, ciki da bai.
المدبر الخبير.
An ce alimul khabir sai ka ce masanin ciki da bai, ciki da waje.
نعم.
المدبر القدير.
Almudabbiru mai tsarawa, mai gudanarwa, alkadiru shine mai kaddarawa, komai ya kaddara shi gwargwadon yadda zai kaddara shi, wani babba, wani ƙarami, wani mai cuta, wani mai amfani, wani baki, wani fari, wani mummuna, wani mai jan gindi, wani mai tafiya a ƙasa, wani mai tafiya a sama, wani mai tashi sama, wani mai rayuwa a ruwa, wani mai rayuwa a tudu, wani na daji, wani na ruwa, wani ana ci, wani ba a ci, wani mai kwai, wani mai haihuwa, wani mai tsutsa.
السميع البصير.
Shine maji, yana ji yana gani, kuma sunansa mai ji mai gani.
العلي الكبير.
Maɗaukaki mai girma, ya ɗaukaka siffa, ɗaukaka siffarsa ce, girma siffarsa ce, kuma sunansa mai ɗaukaka mai girma.
وأنه فوق عرشه المجيد بذاته.
Kuma yana burbushin al'arshinsa mai girma da zatinsa. Istawa alal arsh, ya yi istiwa'i akan al'arshi, istiwa'in da ya dace da shi ba tare da sanin ya ya istiwa'in ba, kamar yadda sai kaga abu zaka iya faɗa yadda yake, domin yadda muka san Allah ya bambanta da kowa, haka istiwa'insa ya bambanta da kowa.
وهو في كل مكان بعلمه.
Ma yana tare da kowa a ko'ina da iliminsa.
خلق الإنسان ويعلم ما توسوس به نفسه.
Shi ya halicci mutum kuma ya san abin da ransa yake masa wasu kai komo, duk abin da ranka yake kai komo, wasa yu was wisu, abin da ranka take maka kai komo Allah ya sani, abin da ya ɗarsa a zuciyarka.
وهو أقرب إليه من حبل الوريد.
Shi ne makusanci mafi kusa a gare shi daga igiyar nan ta wuyansa, wato wata jijiya ce ana kiranta manaɗul kalbi, wanda rayuwa da an tsinke ta shikenan mutum mutuwa zai. Ya kankanuwa ce tana na tsakanin jijiyoyin wuya, in shi sa an yanka bai kai kanta ba, ba a mutuwa, amma da an yanke ta shikenan.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها.
Ma tasqutu min waraqatin, babu wata ganye da za ta faɗo, duk ganyen da zai faɗo a duniya yau a lissafa yake, wa sai ya faɗa in ba Allah ba? Duk ganye, bishiya kaga ta kaɗa, kaga ganye sha ya zubo, kowane ɗaya an san da sakkowarsa.
ولا حبة في ظلمات الأرض.
Wala habbatin, babu wata ƙwaya da ake shukawa ta masara ko ta gero ko ta dawa ko ta iburo ko ta acca ko ta waye a cikin dufan ƙasa.
ولا رطب.
Babu wani abu ɗanye, duk ɗanyen abu gaba ɗaya, wala yabisin, ko duk wani busasshen abu.
ولا يابس إلا في كتاب.
Wato hatta ɗanye da busasshe a tsare yake. Duk abin da yake busasshe Allah ya san shi, duk ɗanye Allah ya san shi. Duk wata ƙwaya da za a shuka, sau nawa za ta nunku in ta tashi fitowa, Allah ya yi wannan bajet ɗin. Masara nawa, ƙwaya nawa ce masara a Najeriya, kuma ƙwaya nawa manoma za su samu a duk faɗin duniya? Shinkafa ƙwaya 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 nawa za a samu a duk faɗin duniya? Gero ƙwaya ƙwaya nawa? In ka auna yanzu da aka ce wasu matasa sun taru su za su ƙirga buhun gero ne ko buhun masara ne?
Buhun gero ne.
Buhun gero suka zauna suka ƙirga buhu ɗaya. To jibi lokacin da suka ɗauka suna ƙirga buhu ɗaya.
Ilan ma sun yi kuskure kuwa.
To buhu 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 biliyan nawa ne a duniya? Wa ya san wannan ƙwayar? Amma wajen Allah duk a rubuce yake, ba wani abu juzafan a wajen Allah, ba wani abu da bashi da tsari, komai da ka gani a tsare yake tafiya.
على الأرش استوى.
Ya yi istiwa'i kan al'arshi wanda ya dace da irin istiwa'in Allah, ba irin istiwa'in halitta ba. Yadda Allah bai yi kama da halitta a zati ba, bai yi kama da su a aiki ba.
وعلى الملك احتوى.
Ya tattaro mulkinsa, kuma mulkinsa bai masa nisa ba, ba nesa ba kusa ga Allah, komai a kusa yake da Allah.
وله الأسماء الحسنى والصفات العلى.
Sunaye mafi kyawu sun tabbata ga Allah shi kaɗai da sufofi maɗaukaka.
لم يزل بجميع صفاته وأسمائه.
Bai gushe ba da dukkan sunayensa da dukkan sufofinsa.
تعالى أن تكون صفاته مخلوقة.
Ya ɗaukaka a ce a cikin siffarsa akwai halitta. Siffofin Allah sun dace da zatinsa, kamar yadda zatinsa ba halitta ba ne, to siffofin zatin ma ba halitta ba ne.
وأسماؤه محدثة.
Ko a ce sunayensa ƙirƙirarru ne ko fararru ne ko da ba su su daga baya same su, Allah ya ɗaukaka daga haka.
كلم موسى بكلامه الذي هو صفة ذاته.
Ya yi magana da Annabi Musa, magana da dama sifa ce ta zatin Allah. Allah yana magana sanda ya ga dama da wanda ya ga dama kuma yadda ya ga dama.
لا خلق من خلق.
Ita wannan sifa ba halitta ce daga cikin halittun Allah ba, sifa ce daga cikin sifofin Allah.
وتجلى للجبل فصار دكا من جلاله.
Ya yi tajalli ga dutse, sai dutsen ya dawo rugu-rugu saboda girman Allah.
وأن القرآن كلام الله.
Shi ƙur'anin nan da ke hannunmu maganar Allah ne.
Laysa bi makhluqin fayabid.
Ba halitta ba ne balle ya dinga karewa. Duk halitta ai karewa take, ko ta tsufa ko ta mutu. To Qur'ani ko baya tsufa, baya mutuwa.
Wala sifatin li makhluqin.
Ko ba siffa bace ta halitta fayan fadu, balle kuma a ce ya kare. Don haka ba zai kare, fayan fada.
Na'am, fayan.
Balle a ce ya kare.
Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Al imanu bil qadar, wato kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, hulwuhi wa murrihi, cewa kaddara tana samun ka, wata ta alheri ka ji daɗinta, wata ta sharri ka ji ba daɗi. Hulwuhi, wata ran ka ji zaƙi zaƙi, abin da ya same kan yama zaƙi, wa murrihi, wata ran kuma ya maka ɗaci. To wannan rayuwar kenan. Da aka ka karɓi komai, in ka samu ka ce Allah na gode, in ka rasa ka ce Allah na yi haƙuri, in an baka umarni ka yi, in an hana ka ka hannu, in kai laifi ka tuba.
Wa kullu dhalika qad qaddarahu Allahu rabbu.
Duk wannan abin da yana faruwa, dama Allah ya kaddara faruwarsa.
Wa maqadirul umuri
Domin makaddaran lamura gaba ɗaya tana hannun Allah.
Wa masdaruha
Magangararta kuma a cikin hukuncin Allah ne.
Alima kulla shay'in qabla kauni.
Allah ya san komai kafin abin ya kasance. Shine ake cira ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takwinu. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takwinu. Ilmun alima kulli shay, ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimi komai Allah ya san shi kafin da bayan da lokaci. Sannan kitabatuhu, ya rubuta, fa sai na fi kitabin mubi, komai yana na rubuce a littafi. Na uku, taqdiruhu, sai abin, sai Allah ya kaddara faruwar abin. Sannan khalquhu, sai ya halicci abin. Kafin ai abin sai Allah ya halicce shi, shi ya halicci ba shi ya halicci ayyukansu. Sannan kuma sai ya ga dama, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ya lau ma kana wa ma yakunu ma lam yakun law kana kaifa yakunu qabla an yakun.
Na'am. Fajara ala qadarihi.
Fajara, sai gudana, ala qadarihi, yadda Allah ya kaddara shi. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum.
La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qada.
Wala yakunu min ibadihi qawlun, babu wata faɗa da za ta kasance daga bayinsa, wala amalin, ko wani aiki, illa wa qad qadahu, sai ta da Allah ya hukunta abin zai faru. Wa sabaqa ilmuhu bihi, Kuma sanin Allah ya gabaci abin.
ilmuhu bihi.
Ba sai abin ya faru Allah yake sani ba, kafin ya faru Allah ya sani.
Ala ya'lamu man
Wa huwa al-latiful khabir. Ya san abin, duk halittarsa Allah yana sane da su, kuma shine al-latiful khabir.
Yudillu man yasha'u.
Yana batar da wanda ya ga dama batar da shi, sai ya tabar da shi da adalcinsa.
Wa yahdi man
Yana shiryar da wanda ya ga dama shiryar da shi, sai ya masa muwafaƙa da falalarsa.
Fa kullum muyassar
Kowa daga cikin bayi an sauƙaƙa masa da sauƙaƙawar Allah zuwa ga abin da ya gabata na ilimin Allah da ƙaddarawarsa Cewa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna.
ila ma sabaqa shaqiyyin aw sa'id.
Tun a cikin mahaifiya ake rubuta bi katibi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Tun mutum yana cikin mahaifiya an gama masa budget, me zaka zo kai a duniya rubutacce ne. Kullum mu yassaru lima khuliqahu. Ka kana son Allah, kana son annabi, kana son musulunci, kana yi, to rabanka kenan. Kaga baka son Allah, baka son musulunci, baka son ai magana Allah da ta annabi, to rabanka kenan. To da haka kowa ya zaɓi inda aka halicce shi. Yadda masallaci yake cika, haka coci yake cika, ko yadda makaranta take cika, haka gidan wasa yake cika, ko yadda ake shan lemo haka ake shan giya, yadda ake ta aure haka ake zina, yadda ake ta tauhidi haka ake shirka. Kowa ya kama hanyarsa tun anan. Wani ba zai shirka ba saboda ya san hatsarinta, wani ko ba zai tauhidi ba don bai san amfaninsa ba, wani zai bi sunna duk wahala don ya san amfaninta, wani kuma zai bid'a don ya san ribarta a duniya, wani zai yi gaskiya komai wahala don ya san gaskiya tana tseratawa a gaban Allah, wani kuma zai yi ƙarya, wani zai ga adalci, wani zai zalunci, wani zai ciyar da dukiyarsa don addinin Allah ya ɗaukaka, wani kuma sai akan harkar duniya. Tun ana an raba hanya, kullum mu yassaru lima khuliqa lahu. Wani baya jin daɗin aikin Allah, amma aikin shaidan yana jin daɗi. Wani baya jin daɗin aikin shaidan, yana jin daɗin aikin Allah. Wani duk harkar Allah zaka same shi a ciki, wani kuma duk harkar shaidan da shi za a yi. Wani da an ce Allah sai ya ɓata rai, wani da an ce Allah sai ya ji daɗi. Za zikirallah wujilar qulubuhum. Wani kuma ishma azzat, da an ɓaci Allah sai mutum ya ji ba daɗi. To haka za a yi ta tafiya, kowa sai ya je ya shiga gidan da zai shiga.
Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri.
Ta'ala an yakuna fi mulki ma la yurid.
Ta'ala, Allah ya ɗaukaka, an yakuna, ya kasance, fi mulki, a mulkin sa, ma la yuridu, irada shar'iyya ko irada kauniya. Shine ana nufin irada kauniya. Irada kauniya ita ce dole ta tabbata, abinda Allah ya nufe shi kaunansa ya kasance dole. Amma abinda Allah ya nufe shi shar'an, qad yakunu qad la yakun. Ai Allah yana so a bi shi, kuma wasu ba sa bin sa, kuma ya san da haka, kuma ya kaddara hakan. Amma in ya kaddara abu kaunan, iza arada shay'an an yaqula kun fayakun.
Na'am.
Da haka ana abu wanci akan irada shar'iyya da irada kauniya. To malai yana nufin irada kauniya.
Na'am. Aw yakuna li ahadin anhu ghina.
Ko a ce wani ya wadata ga barin Allah, wani ya ce ni ba ni ba Allah, to ina za ka? Kamar da wani malami ke ce ma wani da yake cewa ya bai shawara, yace in za ka saɓi Allah ka je inda bai mallaka ba. Ina ne inda Allah bai mallaka ba? Yace to ai ko ina na je Allah ya mallaka. Yace to inda ya mallaka ma za ka saɓe shi? Yace to in za ka saɓi Allah kar ka sha ruwansa. Yace duk wani ruwa ka sha amma banda na Allah. Yace to ai ba ruwan da ba na Allah ba. Yace to kuma ka sha ruwansa ka saɓe shi? Yace to in za ka saɓi Allah ka je inda baya ganin ka. Ce ai ba inda zan je Allah ba ga. Yace to kuma yana ganin naka, ka sha ruwansa, ka ci abincinsa a gurinsa, kuma ya ganka kai sabo. Don ya kira ka lahira kakka je. Ce a ina, ai dole in je. Ce a to kuma tun kai ka ga gama da kai, ku shirya da shi tun anan. Nan ya tura ka wuta ka dage, ka cije ka ci ba za ka ba. A to da ka ku shirya da shi kawai shine.
Khaliqan li kulli shay'in.
Shi ya halicci komai.
Ala huwa rabbul ibadi wa rabbu a'malihim.
Shine mahaliccin bayi kuma shine mahaliccin ayyukansu.
Wal muqaddiru li harakatihim.
Wal muqaddiru, shi yake kaddara, li harakatihim, ga motsinsu, wa ajalihim, da ajalinsu.
Alba'ithu rusula ilaihim.
Shi ya aiko musu manzanni domin su tsayar musu da hujja. Allah ya aiko manzanni don su tsayar mana da hujja, kada rana alkiyama ta zo ka ce ba aiko manzo ba. Alam ya'tikum nadhirun qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Allah ya sun amsa laifinsu, amma lokacin da amsa laifin bai da amfani.
ثم ختم الرسالة والنذارة.
Sannan Allah ya cika manzanci da wa'azizi da wa'azi.
والنبوة
Da annabta bi Muhammadin.
نبيه صلى
Annabinsa da ya ce wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman, sai ce wa khataman nabiyina, bai ce wa khatamal mursalina ba, saboda ai sai an zama annabi ake zama manzo. Da ya ce wa khatamal mursalina, to za a iya samun manzo amma ba annabi, za a iya samun annabi amma ba manzo ba. Amma da ya ce wa khataman nabiyina, to ba za a samu annabi a bayan annabi ba, balle kuma a zo ga manzo, tunda sai an yi annabta ake manzanci. Matakin farko ka zama annabi, sannan ka zama manzo. Don an rufe ƙofar annabta, kaga min babu aula a rufe ƙofar manzanci.
فجعله آخر المرسلين.
Ya sanya shi ƙarshen manzanni.
بشيرا ونذيرا.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
وداعيا إلى الله.
Mai bishara, mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah, sai a amsa, wa sirajan munira, da fitila mai haske.
وأنزل عليه كتابه الحكيم.
Ya sauka masa da littafin na mai kunshe da hikima, shine Alqur'ani, mai aya 6136, mai ayoyi kenan da surori 114, makki da madani.
وشرى به دينه القويم.
Wa sharaha, ya yalwata, dinihi, addininsa, alƙawiman, tsayayye, bihi, da alƙur'anin.
وهدى به الصراط المستقيم.
Wahada, ya shirya, as-sirat al-mustaqim, tafarki wata, bihi, da aiko annabi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
وأن الساعة آتية.
Wannan shi ake kira hidayatu dilala wal bayan wal irshad. Hidayatu dilala wal bayan wal irshad shine annabi yake karantar da mutane, Allah ya nuna musu addini. Amma hidayatu tawfiq wal ilham, hidayatu tawfiq wal ilham, wannan aikin Allah ne. Datar da kai ka musulunta, laisa alaika hudahu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hidayatu dilala wal bayan wal irshad.
Karantawa da ilmantawa shine muke ta yi, a ta karanta littafi, a gaya mutane gaskiya, wanda zai ɗauka ya ɗauka, no ɗauka ya batta. Amma baka za ka iya karanta mutum gaskiya, za ka iya masa wa'azi, amma baka da iko ka tilasta shi sai ya ɗauka. Aikatawar Allah ne ke sa maka kaji za ka yi aiki. Karantawa kuma aikin malamai ne. Shiryar da mutum ya aikin kuma aikin Allah ne.
Wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha.
Alkiyama tana nan tafe, ba shakka, kowa ya shirya. Azifatul azifa, laysa laha min dunillahi kashifa. Allah ce ata amrullah fala tasta'jilu. Iqtarabat as-sa'atu wan shaqqa al-qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Kiyama ta zo, amma mutane suna ta sharholiya, ana ta sharholiya. Saura iris a tashi alkiyama, ma ana ta sharholiya. La ta'tikum illa bagata, ba ta zo muku ba sai ba ku shirya ba.
Wa anna Allah yab'athu man yamut.
Duk wanda ya mutu sai Allah ya tashe shi, kama bada'akum.
Kama badahum ya'udun.
Eh, wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Yadda na yi ku babu ku, zan dawo da ku. Kama bada'ahum ya'uduna, yadda Allah ya su za su komo. Allah ya ce wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, ai qadiri, mu masu iko ne.
Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala dha'afa li ibadihi almu'minina alhasanat.
Allah ya ninka wa bayansa ninki ba ninkin na hasana. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Dan ka more aka ninka maka aikin lada goma goma, aikin alhaki ɗaiɗai. Amma mutum sai ya ƙi yin goma goma nan, ya je ta yin ɗaiɗai. Inda za a rubuta maka kai ɗaya, a rubuta maka 10, da inda za ka yi ɗaya, a rubuta maka ɗaya. Amma saboda sakacin mutum sai abubuwan da za a rubuta ma ɗaiɗai ɗaiɗai ɗin nan da yawa, bai wanda za a rubuta masa goma goma da yawa ba.
Wasafaha lahum bitawbati an kaba'ir.
Ya musu rangwame bitaubatin, an tuba an kaba'ir sayyi'ati, daga munanan laifuffuka. Yace in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Wanda ya ban manyan, za a kankare masa ƙanana. As-salawatul khams wal jum'atu ila al jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratu lima bainahunna majtunibatil kaba'ir.
Wa ghafara lahum as-sagha'ira bi ijtinabil kaba'ir.
Ya gafarta musu ƙanana ta hanyar nisantar manya.
Wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'iri.
Wanda bai tuba daga aikata manyan laifuffuka ba,
sa'iran ila
ya zama mai tafiya zuwa ga ganin damar Allah. In sha azabahu, in sha gafara lahu.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka.
Amma hakika Allah baya gafarta in an masa shirka, yana gafarta abin da yake koma bayan haka. Wannan wanda ya mutu yana shirka. Manyan laifuffukan da ba a yafe sun an mutu a kansu guda biyar ne. Na farko a shirk, na biyu al-kufr, na uku ar-riddatu, na huɗu an-nifaqul akbar, sannan na biyar al-bid'a al-mukaffira. Al-bid'a, ita bid'a ba mai kyau dama, ba husaina ba hasana a gani. Amma bid'a akwai mukaffira, akwai mufassika. Girman bid'a akwai mukaffira, wata girman bid'a ya kai ta mai da mai yin ta kafiri. Wata bid'a kuma komai yawan da kake yin ta ba za ka zama kafiri ba, sai dai ka zauna a fasiki wanda ba shi da da'a, mai tauyayyar biyayya, shine fasik, alfisqul asgar. Sannan haka nan kuma kufur shi ma akwai al'akbar, akwai al'asgar. Wani kafircin zai fidda kai musulunci, wani kafircin kuma kana nan kafir kafir ɗinka amma musulmi, da ɗan shu'ubarka ta kafirci amma kana nan musulmi. Ba za a ce maka kafiri ba, sai dai a ce ka kafirta ɓangaren aiki kaza, amma baka zama kafiri na fita da musulunci ko na rashin imani da Allah ba. Haka annifaq akwai al'akbar, akwai al'asgar. Akwai irkeken munafunci wanda ke fidda mutum daga musulunci, akwai ƙaramin munafuncin da kana nan a musulminka amma munafikin musulmi. To haka nan ashirk, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asgar, annifaqul akbar, annifaqul asgar, al-kufr al-kufr al-akbar, al-kufr al-asgar, al-bid'a mukaffira, al-bid'a mufassiqa. Ridda ita ce aka shiru, ita ridda ba a ce ga garama ga baba ba. Man yartadid minkum an dini fayamut wa huwa kafir, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin.
ومن عاقبه الله بناره أخرجه.
Wanda Allah ya masa uquba da wutarsa, to zai fito da shi kuma da imaninsa, in kana da imani.
وأدخله به جنته.
Kuma ya shigar da shi aljanna da imaninsa.
ومن يعمل مثقال ذرة
Wanda ya aiki kamar ƙwayar zarra na alheri zai gan shi, haka kishiyarsa.
ويخرج منها.
Sai mu tsaya nan.